Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Cikin dare jikinsa ya ɗauki wani irin zafi na ban mamaki, yanda kasan zai ƙona mutum haka jikin nasa ya yi. Duk inda ta kai da dauriya ta rungume shi, duk inda ta kai da dauriya ta rungume shi, kasawa ta yi. Ta sake shi tana kuka sosai. Cikin kuka take cewa, "Na gaji, ba na so. Dududu kwanan ka nawa da karɓar mulkin nan da har ake son sabauta ka? Ba zai yiwu ba. Ma damar wannan abin ba zai daina faruwa ba, wallahi sai dai ka bar mulkin nan, dan ba sarauta ba ce da za a ce duk rantsi kai ne zaka gaje ta. Haba dan Allah, wa ma ya sani ko wani mugun abin ake sake yi maka? Yanzu jibi jikinka, jiyan da naman jikinka yake tafarfasa." Ta faɗa tana kuka sosai. Da sauri ta nufi ofis ɗin likita. Ta faɗa masa dukkan abin da yake faruwa. "Subhanallah, akwai matsala tunda har limit ɗin ya kai haka," ya faɗa yana ficewa da sauri. Sun sha wahala sosai kafin zazzaɓin ya sauka. A cikin daren nan yawa former president magana akan sai an yi masa juyin jini domin jininsa ya riga da ya lalace, dole sai an canja masa wani. Sai kuma an kai shi China domin a can ne kawai za a yi aikin ba tare da an samu wata matsala ba. Cikin tashin hankali ya sanya aka haɗa musu jirgi na musamman wanda zai ɗauke su su kaɗai ya tafi da su. Can ɗin ma kafin su ƙarasa za a gama komai na aikin, domin ana zuwa da shi za a shiga da shi tiyata ɗin ne. Kafin ma su taho an gama tura musu dukkan wasu bayanai, kalar jininsa, wane ne shi da dukkan abin da ake so. Asubar fari jirgin su ya ɗaga, ko su Ayyana ma ba su san da tafiyar ba, sai dai wayar gari suka yi suka ji har sun tafi. Ƙasa gaba ɗaya ta ruɗe da rashin lafiyar sabon shugaban ƙasa. Saukar Alƙur'ani aka shiga yi masa da sadaka akan Allah ya bashi lafiya. Wasu daga cikin 'yan ƙasa masu ƙaunar sama har da azumin su da fatan Allah ya bashi lafiya. Suna zuwa babu ɓata lokaci aka tafi da shi ɗakin da za a yi masa aikin. Bayan gama dukkan wasu abubuwa da suka kamata, aka fara yi masa juyen jinin. Ana ɗibar nasa ta hannu ɗaya, ana kuma sanya masa wani. Haka ake fitar masa da wani irin jini wanda sai ka rantse idan har baka sani ba, ka ce ba jinin ɗan adam ba ne, saboda yanda yake baki sosai, ya canja kala gaba ɗaya kamar ba jini ba. Cikin sa'a aka fito da shi, jikinsa ya yi wani irin shar da shi, alamar jini mai kyau yana yawo a jikinsa. Ɗakin hutu aka kai shi, wata nurse aka damƙawa alhakin kulawa da shi a madadin Nahala, in ma yana buƙatar wani abin to ita ce za ta yi masa. Zaune yake kafafuwansa a ƙasa, ya jingina da jikin bango, idanuwansa a limshe. Ta shigo cikin ɗakin, tsare shi ta yi tana son yi masa magana, amma ba ta son ya buɗe idanuwansa domin ba ta gaji da ganinsa ba. A hankali ta buɗe ban ɗaki ta fito, daga ita sai towel tana tsane jikinta da yake zubar da ruwa. Tursai ta tsaya tana kallon matar da ta tsare shi da idanu, bata ma san fitowarta daga ban ɗaki ba. Kishi ne ya turnike ta, wasu hawaye masu zafi suka shiga tsiyayo mata. Ga uban ciki a gaba, ba ta jin za ta iya fitina da shi, amma ko yaya ne sai ta koya ma yarinyar nan hankali. Tsawa ta buga mata kafin ta ce, "Ubanki kika tsaya kina kallo, mayya kawai, tsinanniya masu tsafe-tsafe, to kurwar mijina kur da kike kallon sa. Mu ɗin nan mun fi ƙarfin ku domin mun sha Tabara, mun sha Yasin, mun yi wanka da ayoyin Ubangiji. Babu wani abu naki da zai tsorata mu, fita ki bar min ɗaki kafin na kashe ki," ta faɗa cikin ɗan abin da take ji daga cananci. Dan yau da gobe ya wuce wasa. Tsorata ta yi da yadda take balbala mata ruwan masifa, ta fice da sauri har tana haɗawa da gudu-gudu. Kai kuma na dawo kanka, ka wani sakar mata jiki tana kallon ka. In santa kake yi ko kuma aurenta kake son yi, ba sai ka yi hakan ba, fitowa za ka yi ka faɗa min. Ban san ma me yasa maza ba ku da amana ba, ta faɗa tana kuka. Ruɗewa yayi yana rarrashinta, amma sai botsarewa take yi, sai kuka take yi tana cewa wai ya sake ta. Tunda har zai bari wata ta zo tana kalle masa jiki, amma ko yayi magana. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu ta daina kukan da masifar da take yi masa. Bayan ta kafa masa dukkan sharuɗa, da kanta ta je ta ce wa doctor ita ba ta buƙatar wata nurse wadda za ta kula mata da miji, ita kaɗai za ta iya kulawa da abinta. Da yake ta zayyane masa dukkan abin da ya faru, sai haƙuri yake bata akan ba za ta koma ba. Za ma a sama musu mai kula da shi namiji na musamman. Ta ce da ya fi dai, ta faɗa tana ficewa. Numfashi ya ja, don inda sabo sun saba da fitinarta. Ba ma kamar in suna yaran su, sai ta yi ta zagin tana cewa suna haɗa baki za su kashe mata miji. Sai sun yi turanci suke samun salama, tunda kuma ta fara iya yaren shi kenan kuma ta kafa musu ƙahon zuƙa, dole sai sun yi hira, ko ba sa so haka nan suke biye mata. Watansu ɗaya a ƙasar ya yagije ya yi wani irin kyau, ita ma ba a bar ta a baya ba.
Ta yi kyawunta abinta, suna samun gamsasshiyar kulawa daga gurin likitoci. Sun yi wani irin mugun sabo da su, don harbin su gidaje take yi, su je kasuwa, su je ina ne da ina ne. Cikin wata ɗayan nan ta zaga kusan rabin China, hakan nan take ƙirƙirar musu tafiya. Ga jikinta da ba daɗinsa take ji ba, amma haka take yawo kamar ta ci ƙafar kare. Bayan sati 2 suka tattara ya nasu ya nasu suka bar ƙasar zuwa ƙasar su Najeriya, cike da kewar mutanen China wanda su ma suke kewar su. Suna kuma komawa suka shiga yin aikinsu gadan-gadan, don ko Gombe ba su koma ba saboda yadda lokaci ya tafi. Kusan watanni 2 kenan da hawan su mulki. Bayan wata ɗaya da dawowar su, ranar wata Juma'a ta tashi da naƙuda. Cikin sa'a Allah ya sauke ta lafiya ba tare ta sha wata wahala sosai ba. Sai kuma Allah ya azurta su da samun ɗa namiji. Kar ku so ganin rawar ƙafa a gurin Malik, saboda tsananin murna har ya rasa inda zai sanya rayuwarsa. A karon farko na rayuwarsa Allah ya azurta shi da samun ƙaruwa. Ƙaruwar ma ta ɗa namiji. Yanda yake ririta ɗan da uwar ɗan ma abin kallo ne, duk wanda ya zo sai ya tafi da zancen yanda yake kulawa da matarsa da ɗansa, ko ƙuda baya ƙaunar ya ga ya sauka a kansu. Tun daga ranar da aka haihu ake gashe-gashe, soye-soye, ciye-ciye da lashe-lashe. In ka je gidan ranar kwana 2, za ka ɗauka ranar ne suna, saboda yanda aka kawo mai gashe-gashe na musamman. Sa da raguna ake kayarwa. Abinci kuwa babu wanda bai ci ya tafi da shi ba. Restaurant na musamman aka ba da aikin abincin daga ranar da aka haihu har bayan suna. Kullum sai an kawo abinciccika kala-kala. Sai a lokacin ne mahaifin Nahala ya zo Najeriya. Lokacin da ya je ya ga danginsu, sun yi matuƙar mamakin ganinsa, don su a zaton su ƙashinsa ya jima da yin fari a kabari. Nan da nan suka zo suna neman afuwarsa da yafiyarsa akan abin da suka yi masa. A nan ne suke faɗa masa su ne suka yi sanadiyar haɗarinsa, wanda shi ne ya rasa matarsa. A lokacin da suka bashi bayanin nan, ji yayi baya ƙaunarsa a rayuwarsa, baya son su saboda yadda suka yi sanadiyar ajalin abu mafi soyuwa a rayuwarsa, yadda suka yi ƙoƙarin hallaka shi akan abin da ya zage yana nema da ƙarfinsa da jarumtarsa. Wasu mutanen ababen mamaki ne sosai, wai baka san lokacin da mutum ya sha wahalar neman sa ba, baka san wani tudu wani gangare mutum ya faɗa neman abinsa ba, amma ka zo rana tsaka ka ce za ka ƙwace masa ta kowane hali. Da ƙyar suka samu ya yafe musu suka koma kamar da. Ranar suna ne kuma yaro ya ci sunan Abu Malik, amma suna kiransa da Yarima, wanda kuma zaɓin mahaifiyarsa ne hakan. Ranar an ci an sha an gyatse, babu wanda ya je sunan nan bai fita da niƙe-niƙen kayan arziki ba, don manyan jakunkuna aka rinƙa rabawa masu ɗauke da hoton bebi da mamansa da babansa. Duk kuma a cikin jaka ɗaya akwai atamfa mai hoton bebi, shadda da lace, sai hijabi da takalmi, da alƙur'ani da tasbaha, sai kuma dadduma, yajin jego da kuma naman suna, sai stickers ɗin bebi, kaya dai riƙe-riƙe abin arziki. Aiko mai jego ma ta samu abubuwan duniya wanda har aka kasa iya ƙirga mai ta samu. Ɗaki ɗaya aka cika su da kayayyakin bebi, turame da sauran abubuwan da ake ta samu na suna. Makullan mota kuwa ta samu aƙalla ba a kasara ba sun kusan biyar, wanda Malik ya damƙa mata ɗaya ranar da ta haihu, sai wanda mahaifinta ya bata, da wanda former president ya bata, sai kuma Zan ya bata ɗaya, Sayyid ma ya bata ɗaya, sai kuma Abdul ya bata kyautar kujerar hajji da umara. Kakanta wanda ya haifi mamanta ma ya bata kyautar mota. Abubuwan duniya dai ta same su har ma ta rasa yadda za ta yi da abubuwan. Sai kawai ta sanya sa a gaba ta saki kukan farin ciki. Yanzu a duniya babu abin da bata samu ba. Sai dai ta yi ta bautar Allah ya sada ta da rahamarsa a lahira. Da sallama ya shigo ɗakin da bebin da yake makale a kafaɗarsa yana ɗan ƙananun kuka. Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Yana zama a gefenta ta faɗa kansa tare da ƙara fashewa da kuka. Ruɗewa ya shiga tambayar ta lafiya. Cikin kukan ne ta ce, "Abi, na gama samun duniya, yanzu mai nake nema na jin daɗi da Allah bai mallaka mun ba? Ina ji a rayuwata na fi kowace mace sa'a a duniya. Allah ya azurta ni da miji kamile mai tsoron Allah, mai arziki, ya bani mahaifi mai ƙaunata, ya azurta ni da samun ɗa, ya azurta ni da tarin dukiya wanda har na rasa yanda zan yi da ita. Komai na alatu ina da shi, babu abin da na nema na rasa. Ni me zan ce da Allah yanzu?" Murmushi ne ya subuce masa kafin ya furta, "Alhamdulillah." A duk lokacin da Allah ya ni'imta ka da ni'imarsa, babu abin da yake so sai kai masa godiya. Yana cewa idan na yi muku ni'ima ku gode min, ni kuma zan ƙara muku. Don haka ki ci gaba da gode masa.
Rungume shi ta yi tare da furta, "Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli halin, Allah na gode maka." Sumbatar goshinta ya yi tare da ɗora mata bebin akan cinyarta, ya ce, "Yunwa yake ji, ki bashi ya sha." Cikin nutsuwa ta fara feeding ɗin yaron, tana shafa sumar kansa da ta kasance irin ta Larabawa, ba ta da maraba da ta mahaifinsa. Bayan shekaru 4 aka ƙara bashi takarar shugaban ƙasa domin yin tazarce, amma ya fito ya ce wanda ya yi ma Allah ya sanya masa albarka, zai bar mulki ya koma can gargajiya, wato sarauta. Mutane ba su ji daɗi ba, musamman ma talakawa wanda suke jin daɗin mulkinsa, babu cuta babu cutarwa, yana yin komai ne cikin adalci, baya bari a zalunci talakawa. Ya tsaya tsayin daka gurin ya ga ya murƙusar da azzalumai, inda bai tsaya ba sai da ya amsa sunansa na dodon azzalumai. Haka ya tattara ya koma masarautarsu da matarsa da ɗansa wanda ya girma sosai, wanda daga shi kuma ba su sake samun haihuwa ba. Bayan ya koma aka naɗa shi sarkin garinsu, dan Lamurɗa ya lalace ya kuma tsofe. Halin da suka aikata shi da Jadda ne yake tambayar su, dukka wani haƙƙi da suka san sun ɗauka yanzu Allah yake kankaro shi a jikinsu. Da bakunansu suke tona asirin abubuwan da suka dinga aikatawa, tun daga kan na sarki mahaifin su Lamurɗe da suka kashe, har kan sarki Abdulaziz mahaifin su Malik da suka sabauta, har mahaifiyarsu da suka yi sanadiyar mutuwarta, da makirce-makircen da suka rinka kukkullawa da abubuwan da suka aikata kare ma ba zai ci ba. A cikin shekaru 10 da suka wuce, abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi, a ciki kuwa har da mutuwar Abdulaziz sarki, mutuwar Jadda, har ma da ta Lamurɗe da ta Ayyana da ta Kalida matar da ya shehi ya aura, wadda HIV AIDS ta yi sanadiyar mutuwarta. Su Amatullah da su Zain gaba ɗaya sun yi aure, sun auri wasu dangin mahaifiyarsu. Yana zaune cikin ɗakinsa ya ga mutum ya bayyana a gabansa, idanunsa ya ɗago tare da zuba su akan wadda ta bayyanar. Cikin sanyi ta gaishe shi, bayan ya amsa ne ta bayyana masa ita ce wadda suka haɗu da Sa'adiya a Saudiya lokacin da tana da rai, har ta yi mata ƙaryar cewa ita matarsa ce. Haka ta kwashe dukkan abin da ya faru a ranar ta faɗa masa tare da neman afuwa a madadin Sa'adiya da ƙaryar da ta yi sanadiyar sansa da take yi. Tana gama magana ta ɓace ɓat. Silifas ɗinsa ya sanya ya fito falo, ya same ta a zaune tare da yarinyar take shayarwa. Kusa da ita ya zauna yana kallon ta, a hankali ya kalle ta, kashe mata ido ya yi. Ta yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah ya azurta ni da mahaifina a matsayin miji. Da na yi garaje tabbas da na tafka mummunan asara wadda Humaida ta kusa tafkawa akan Humaid. Da kuma na yi gaggawa to babu shakka da na zama amaryar zamani, amma da ban yi gaggawa ba sai ka zame min yaya Umar na Hamida, wanda muka rikida muka zama ‘yan uwa tamkar Nazla da Hamid ɗinta, yanda ka san Khair da Muniba ɗinsa, mu ma haka rayuwarmu a yau ta rikida ta zama abin kwatance. Bayan tsayin lokaci kuma sai Allah ya azurta mu da ɓoyayyen yarima, wanda yake ɓoye kansa, ya fi gane wa zama shi ɗaya akan ya shiga cikin mutane. Daga shi kuma sai Allah ya ci gaba da azurta mu da yara kala-kala masu albarka, ga kuɗi, ga mulki, ga ilimi, babu abin da za mu ce da Allah sai alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'matul Islam." Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Kurakuran da ke ciki Allah ya gafarta mana, abubuwan ciki na amfani kuma Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada da ku tare da taimakon Khadija Bashir Dabai, Zainab mai agogo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani labarin na gaba.
Ke kaɗai zana iya cewa zinariya, a mata kyau da asali ban ga kamar ki ba. Sarauniya, hankalinki ya saka kin yi fice, ko da zance na zuciya nake mamace, da kin zo duka mata sun kuma tarkace, to ke kaɗai zana yi wa soyayya fayyace. Ki amsa min kar na je na rikirkice, kin san dole sai da ke zan bar fargaba. Wai yaushe za ki zo in ganki ne, mafarki na ako yaushe naki ne, da kin ga ina fushi a rashin ki ne, idan na yi dariya domin ki ne, ki yarda da ni a so ni naki ne, mata duka adan su guna ba su kai ki ba.
Ke na rufe ba mai suka, da kasa na sarauniya ke kika haska. Idan kika rabu da ni za na yi kuka, ke dai zaki ban magani sai ki duba. Idan kika ce na haɗu za na ji daɗi, nufi na ki mun lamani zan yi nishaɗi. Ki manta da 'yan tsegumi ki ba ni mabuɗi, bato in bana ki ba bai mun daɗi. Idan ba ki kalle ni ba ba ni zumuɗi, ya ce sirrin zuciya ba wasa ba. Ke kaɗai za na yi wa ƙauna na bayyana, komai kin kace kina so sai na gina. Rayuwa ta wake kaɗai ce in kin tuna, soyayya ruwan zuma ce, da ni da ke kin ga mun yi dace. Idan kika zo waje mata ba zan gansu ba. Ke kaɗai za na iya cewa zinariya, a mata kyau da asali ban ga kamar ki ba.